نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci a wannan yammaci na wato ranar Asabar don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata ko karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen Suratu Nuhin. Yau kuma insha Allahu za mu tashi farkon Suratul Jin. Malamai na cewa an kira wannan sura da Suratul Jinni a cikin littattafan tafsiri da kuma a cikin mushafi na Alƙur'ani. A cikin masahif na Alƙur'ani an kira ta da Suratul Jin. Sannan Imamu Tirmidhi da ya zo yi mata tarjama a kitabu tafsir, abin da ya faɗa sai ce ya kira ta da Suratul Jinni. Shi ko Imamu Bukhari sai ya kira ta da Suratu Qul Uhiya Ilayya. Wannan su ne sunayenta, ko dai Suratul Jinni ko Suratu Qul Uhiya Ilayya. Kaga an ɗauko farkonta ne aka fara. An kira ta da Suratul Jinni saboda a cikinta akwai maganganu na wato an ambaci aljinnu a ciki. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Kuma wannan sura ta shahara akan da wannan suna shi ma na qul uhiya. Sannan wannan sura ta sauka wato a ƙarshen shekara ta 10 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim da Sunan Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa in talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi Ukad bi Nakhla. Manzala sai salama da shi da waɗansu sabbansa sun tafi za su je wato wata kasuwa da ake kira kasuwar Ukad. To a daidai wani lokacin manzo Allah ya zo yana musu sallar asuba. Da yana musu sallar asuba sai waɗansu wa annahu istama'a fariqun min al-jinni ila qira'atihi faraja'u ila ta'ifatihim faqalu. Da haka mutanen wannan aljanin sai suka ji karatun manzo Allah sallama, suna ji sai suka dawo zuwa gurin mutanensu, suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mun ji wani qur'ani mai abun mamaki. To shine Allah ya saukar da wannan aya ko kuma wannan sura da cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Ibn Ishaq ya ambaci cewa anna nuzula hadhihi sura ba'da safari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if. Saukar wannan surar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if ne. Wannan kuma ya kasance shekara 10 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan shekara 3 kafin hijira. Da haka sura ce Makkiya. Manzo Allah an aiko shi da shekara 10, wanda ya yi shekara 13 a Makka, ya yi shekara 10 a Madina. To a wannan shekara uku, a wannan shekara 10 ƙarshen ta ana aka saukar da wannan sura. Sannan wannan sura dai ta Suratul Jinni ita ce sura ta 40 a cikin surorin da suka sauka a cikin Alƙur'ani. Sannan ta sauka bayan Suratul Araf ta sauka, sannan kuma ta sauka ne kafin Suratu Yasin. Ma'ana daga Suratul Araf sai Suratu Aljinni, daga nan sai Suratu Yasin. Wannan sura dai ta Suratul Jinni ko Suratu Qul Uhiya, malaman kirgen aya sun yi ittifaki akan cewa ayoyinta guda 28 ne. Da haka Suratul Jinni wannan ittifakan wato ayoyinta guda 28 ne. Abinda sura ta kunsa, na farko akwai ithbatu karamatin lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tabbatar da karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato girman annabi sallama, cewa bi anna da'watahu balagat ila jinsil jinni, wato da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai har zuwa ga aljanu. Mana ba iya mutane ba kawai. Kowane annabi in aika shi za a ce an aika shi zuwa ga mutanensa. Amma manzon Allah sallallahu an aike shi ne zuwa gaba athqalain, wato dan adam da kuma abin nan. Iya daga cikin abin da wannan sura take koyarwa, tana koyar da girman Allah da tsarkake Allah daga shirka da tsarkake Allah daga cewa yana da mata ko yana da ɗa. Wannan sura ta yi wannan. Don ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sannan wannan sura tana rushe bautar abubuwan da aljanu suke bautatawa. Sannan wannan dai sura tana bata, tana rushe duk wani abu da yake da alaka da bokanci da da'awar sanin ilmin gaibi, duk tana rushe shi. Ba wanda zai sayan gaibu sai Allah, amma Allah yakan sanar da wasu daga cikin manzanninsa wani ba'adi na gaibi. Alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluk min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sannan wannan dai sura tana tabbatar da cewa lalle Allah yana wato wa ithbatu anna lillahi khalqan yad'una aljinna wa hum asnafun minhum as-salihun wa minhum duna dhalik, cewa a cikin mutane akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba, kuma a cikin su akwai wanda suke roƙon me suke kiran aljanu. Sannan su kuma aljanun sukan batar da su da faɗa musu abin da Allah bai faɗa ba su ce Allah ya faɗa. Sannan kuma a cikin surar akwai magana akan waɗanda suke inkarin tashin alkiyama. Muna gane ha? Sannan kuma tana koyar da cewa aljanu, dukkan garar aljani to kuma baya iya fita daga cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai sura tana za ta fahimtar da mu yadda ake jifan wato su aljanu da suke zuwa sama sato magana da wani ɓangare na taurari. In sun je sato magana, dan in sun sato magana za su yi wajen guda 100 akan ta kuma na ƙarya. Sannan Allah zai nuni zuwa ga abin da ya wahayi gare shi, wato zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, akan abin da ya shafi wato fari da yake samun mushrikai saboda shirkar su da kuma hana mutane su bautata ma Allah. Sannan a ciki akwai gargaɗi na cewa duk wanda bai yi imani da Allah ba zai yi nadama a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya tsare mu daga yin nadama. To wannan shine abin da wannan sura ta kunsa, suratul jinni. Da haka yanzu za mu shiga cikin surar kai tsaye don mu fassara wasu daga cikin ayoyi da wannan sura ta kunsa. Sai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Na bayan Bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, uhiya ilayya, an yi min wahayi, annahu istama'a nafarun min aljin, cewa wata jama'a daga cikin aljanu sun saurari wato alqur'ani. Da suka saurara suka ji shi daga annabi sallallahu alaihi yana karanta shi a cikin sallah. Faqalu, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mu mun ji wani alqur'ani ajaban wanda yake da abun mamaki. Kuma wannan qur'anin yahdi ila rushd, yana shiryarwa zuwa ga imani, yana shiryarwa zuwa ga daidai, yana shiryarwa zuwa ga nasara. To da haka fa amanna bihi, mu ma sai muka yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, da dai ba za mu sanya wa wani a matsayin abokin tarayya ba. To wannan ayar malamai suna magana akan dalilin saukarta.
Dalilin saukar ta hadisi ne cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Hadisi ne cikin magana hadisi ne cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aljinni wala ra'ahum. Manzo Allah ba aljanu ya karanta waɗannan wannan Qur'anin ba, kuma ma bai ma gansu ba. In talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin min ashabi. Manzo Allah ya tafi tare da wani yanki na sahabbansa. Amidina ila suqi Ukad, suna nufin zuwa kasuwar Ukad. Wa kan hila baina shayatin wa baina khabari sama. A lokacin an hana shaidanu su je su sato labarin sama, balle su zo su kirkiri ƙarya su gaya bokaye su su faɗa. Wa ursilan alaihim shuhub, sannan ana jifan su da wato taurari da taurari. Faraja'at ash-shayatin ila qaumihim, sai wannan aljanna suka dawo zuwa ga mutanen su shaidanin. Fakalu, suka ce malakum, me ya same ku? Fakalu, suka ce hila bainana wa baina khabari sama, an shiga tsakaninmu da tsakanin labarin sama, yanzu ba za mu iya jiyo komai daga sama ba. Wa ursilat alaina shuhub, ana aiko mana da taurari, da taurari suna kona mu. Muna gane ha? Qalu, sai suka ce ma hala bainakum wa bain khabari samai illa shay'un hadath. Ba wani abu da ya shiga tsakaninku da labarin sama sai wani abu da ya faru. Fadribu masharik al-ardi wa magharibaha, ku yawata a sansanin gabas da yamma. Wanduru man alladhi hala bainakum wa bain khabari sama. Ku gano menene yasa yanzu ba ku iya zuwa ku sato magana sama, me ya shiga tsakani. Fasarafa ulaika an-nafaru alladhina tawajjahu nahwa Tihama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi nakhla amidan ila suqi Ukad. Da haka mutanen sai suka juyo suka yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato suna nufatar kasuwar Ukad. To a daidai wannan lokacin kuma wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, manzon Allah yana wa sahabbai sallar asuba, yana karatu, yana karatu sallar asuba, yana karatu. Falamma sami'u al-qur'ana, yayin da waɗannan mutanen suka ji al-qur'ani, istama'u lahu, sai suka je suka saurara. Wani na karatun qur'ani, sun ji karatu mai daɗi, sai suka ce bari su je su saurara. Suna saurara, fakalu, sai suka ce hada wallahi alladhi hala bainakum wa bain khabri sama. Wannan qur'ani yanzu shine ya hana ku ringa zuwa kuna sato labarin sama. Muna gane ha? Fa hunalika hina raja'u ila qaumihim, to daga nan da suka dawo zuwa gurin mutanen su, fakalu, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Haka su suka faɗa waɗannan bayan Allah, suka ce mun ji wani alƙur'ani mai abin mamaki, yana shirewa zuwa ga imani, ba za mu taɓa haɗa Allah da wani akan shirka ba, ba za mu sanya wa Allah abokin tarayya ba. To wannan magana da waɗannan aljanna suka faɗa, kawai sai Allah ya saukar da wannan sura. Allah ya ce to ka ce an yi ma wahayi, qul uhiya ilayya, ka ce an yi mun wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinn, cewa waɗansu jama'a daga cikin aljanu sun saurari wannan alqur'ani. Da suka saurara me suka ce? Sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji mun saurari wani qur'ani mai ban mamaki, sannan kuma ya hadi ila rushdi fa amanna bi, sannan wannan qur'ani yana shirewa zuwa tafarki madaidaici, da haka sai muka yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, da dai ba za mu sanya wa Allah wani a matsayin abokin tarayya ba. Idan mun kalli wata riwaya ta da take cikin wato Musnad na Imam Ahmad da isnadi sahihi daga dai Abdullahi dan Abbas, ya ce kana aljinnu yastami'una alwahya, aljanu sukan hau sama su je su saurari wahayi. Fa yasma'una alkalima, sai su saurari wata kalma, kaga gaskiya ce wannan kalmar kenan. Fa yaziduna fiha 10, sai su ƙara wata maganar guda 10 akan wannan ƙwaya ɗin. Fa yakunu ma sami'u haqqan wa ma zadu batila, sai ya zama abin da suka saurara daga saman shi gaskiya ne, amma abin da suka ƙara ƙarya ne.
Wa kanat an-nujumu la yurma biha qabla dhalik. A lokacin ba a yin jifa da taurari, ba a jifan kowa da tauraro. Falamma bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ahaduhum la ya'ti maq'adahu illa rumiya bi shahabin yuhriqu ma asab. Sai zama duk lokacin da aljanu suka tattaka suka je wani sansani na sama suka zauna, to sai a jefe su da wannan taurari sai su kona su, dan su daina zuwa suna jiyo magana sama, sannan suna zuwa suna ƙara tasu su je suna halakar da mutane. Da mun gane? Fa shakka dhalika ila Iblis, sai suka kai ƙara zuwa ga Iblis. Fakala, sai ce, ma hada illa min amrin qad hadath, wannan ba wani abu ne yasa, wani abu ne dai ya faru. Fa batha junuda, daga nan Iblis ya je ya aika rundunarsa. Fa idha bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yusalli baina jablai nakla, sai ga manzo Allah ya zo yana yin sallah a daidai wannan suki Ukaz din a wajen wasu dabinai. Fa atahu fa akhbaru, sai suka dawo suka ga wa shedan. Fa kala, sai shedan ya ce, hadha al hadath alladhi hadatha fil ard, wannan shine abin da ya faru a bayan ƙasa, shi sa aka ba sama kariya, ba yadda za a yanzu ku je ku ɗiba ku wannan, wato ku je ku sato magana sama, ko ku sato wahayi guda ɗaya da ake yi, ko kuma ku zo ƙirƙiri ƙarya ku sa a kai. To wannan shine dalilin da ya sa aka saukar da wannan aya, aka saukar da wannan sura. Muna gane ha? Shi sa Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa a cikin Suratul Ahqaf sai ba mu labari. Allah ya ba mu labarin wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirina qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Allah maɗauki sarki ce, ka tuna yayin da muka karkatar da waɗansu jama'a daga cikin aljanu zuwa gare ka, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani, falamma hadaruhu qalu ansitu, yayin da suka zo gurin da manzo Allah yake karatun gaba ɗaya sai suka ce da junan su, ansitu, ku yi shiru. Shi sa shi alqur'ani abu biyu ake masa, a saurare shi kuma a yi shiru. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In dai za a yi karatun qur'ani ka saurara ka yi shiru, Allah zai ma rahama. Falamma qudiya, yayin da aka gama karatun qur'anin, wallau ila qaumihim, sai wannan aljanin suka juya zuwa ga mutanensu, mundirina, suna masu yin gargaɗi. Suka ce, ya kaumana, ya ku mutane na, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, mu mun ji wani littafi na musamman, unzila min ba'di Musa, da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da ke gaba da shi bayan wannan, yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Shi alqur'ani yana shiryewa zuwa ga gaskiya, yana shiryewa zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ce, ya kaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanen mu, ku amsa wa mai kira zuwa ga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine ajibu da'i Allah wa aminu bi, ku imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, sai ya gafarta muku zunubanku, sannan yujirkum min azabin alim, sannan ya kare ku daga azaba mai radadi. Amma wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai amsawa mai kira zuwa ga Allah ba, fa laysa bi mu'jizin fil ard, wannan ba zai gagara ba a bayan ƙasa, sannan wa laysa lahu min dunihi awliya, sannan ba shi da wani koma bayan Allah a matsayin majibinci, ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan su ne suke cikin ɓata mabayyana. Shi sa aka ce a cikin aljanu ba manzo aljani, amma sai dai akwai mai gargaɗi aljani. Tun nan ma ce wallau ila qaumihim munzirina, sai suka juya gurin mutanensa suna masu gargaɗi. An gane ko? Amma a cikin aljanu babu annabi, ba manzo da aka aika, amma dai akwai masu gargaɗi. To idan mun kalli waɗannan ayoyin, za mu ga an ba mu labarin cewa wato su waɗannan jama'a daga cikin aljanu sun saurari alƙur'ani.
Amma sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba. Lalle mu mun ji wani alqur'ani mai abin mamaki. Qur'ani yana da abin mamaki. Na daga cikin abin da zai baka mamaki na alqur'ani shine duk abin da ke da alaka da alqur'ani za ga yayi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dan Qur'ani yana da albarka, albarka ta ban mamaki. Sannan yana daga cikin abin da zai baka mamaki a cikin Alƙur'ani shine da zamanin sahabbai, a zamanin sahabbai aka saukar da Alƙur'ani, amma Ƙur'ani ya dace da zamanin, ya dace da dukkan wani zamani, ya dace da duk wani zamani da ya dace da duk wani zamani da aka saukar da wannan Alƙur'ani. Shine abin mamaki. Kuma ba wani amendment, ba wani alteration, ba wani amendment, babu. Amma ya dace da zamanin sahabbai, da zamanin da ya biyo na sahabbai, da zamani da zamani da zamani har zuwa kanmu. Sannan bayan mu mun shuɗe kuma zai dace da zamanin da yake a gaba, zai dace da zamanin da yake a gaba. To da Qur'ani akwai abubuwa na ban mamaki a cikin Alƙur'ani. Iya da akwai Qur'ani mu'jiza ne. Abin da ke baka abin mamaki, Qur'ani shine yayi ƙalubale, ya ce da mutum da aljanu ba za su iya kawo irinsa ba. Qulna in istama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. In Qur'ani ba daga Allah yake ba, wannan kalubalen aida an karya shi. Yace da mutane da aljanu za su haɗu su kawo irin wannan Qur'anin, ba za su iya zuwa da shi ba, ko da sashen su yana taimakon sashi. Wani gurin ma aka ce fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo surori guda 10, sura 10 daga alam tara kaifa zuwa min aljannati wan nasi, ku kawo irin wannan in Qur'anin ya gagara. Amma ba za su iya ba. Kaga wannan ya isa ya tabbatar da Qur'ani akwai abin mamaki a cikin sa. Sannan aka ce su kawo sura ɗaya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Qur'ani gagara ba ne, ya gagari kowa. Wannan shi ke tabbatar ma cewa maganar Allah ce. Kuma Qur'ani yana da wata irin kariya da babu wani abu da yake da irin wannan kariyar. Shine Qur'ani wasalinsa in ka canja, wani yana gaban ka zai gano cewa nan an canja wasali. Kalma in ka rage, wani zai gano an rage. Kalma in ka ƙara a ciki, wani zai gano an ƙara. In ka tsallake daga wani guri ka tafi wani guri, wani zai gano an yi wannan. Shi yasa shi Qur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Shi Qur'ani duk abin da ba daidai ba, duk ƙarya, duk kuskure, duk wani abu ba daidai ba, ba zai zo Qur'ani ta gaba, ba zai zo ta baya ba. Qur'ani kawwamammen littafi ne da Allah ya kula da shi. Domin Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ne muka saukar da addikru, shine Alqur'ani, ko mu ne za mu bashi kariya. Shi yasa zaga a cikin mutane Allah ya tayar da wasu mutane, wato sun laƙanci Qur'ani tilawatan wa hifdan wa tafsiran wa ilman. Wato sun iya ƙira'atan, sun iya a karatu za ga sun ƙware, a ilminta da tafsirinsu za ga sun ƙware, ta yadda ba yadda za a ka shigar da wani abu a cikin Alƙur'ani sai an gane ka. To wannan yana nuna cewa abin mamaki na Alƙur'ani. Na daga cikin abin da nuna abin mamakin Alƙur'ani, shi Ƙur'ani komai nasa first class ne. Garin da aka saukar, ko dai Makka ko Madina. Suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wa hiya sabu ayat, ko Suratul Baqarati madaniyatun wa hiya 285 aya. Haka zaka ringa ji. Makka da Madina su ne garin da suka fi kowane irin gari kima da daraja, amma ana ake saukar da Alƙur'ani. Ranar da aka fara saukar da Alƙur'ani shine inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ko inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A daren Lailatul Qadri aka saukar da shi, wanda Lailatul Qadri Wannan daren in kai ibada a ciki, Lailatul Qadr daidai yake da ibada shekara 83, dan shine wata 1000. A dare a darare ba daren da ya kai Lailatul Qadr. To ana ka saukar da Alqur'ani kuma a cikin watan Ramadan. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sannan zaga bayan gari da daren da aka saukar da watan da aka saukar, to sai kalli mala'ikan da yake kawo wahayin Alkur'ani, shine mala'ikan da kowane mala'ika kima, shine mala'ika Jibril. Qul nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Sannan shi kansa yaren da aka saukar da Alkur'ani da shi shine yaren da fi kowane yare kima. Shi sa wani gurin Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, wani gurin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, wani gurin qur'anan arabiyyan gada bi iwaj, wani gurin bilisanin arabiyyin mubin. Shine yaren da yafi komai. Sannan annabin da aka ba Alqur'anin shine annabin da yafi kowane annabi kima da daraja. Shi yasa kafin Allah ya aiko wani annabi zai ce ko ka zo a matsayin annabi, akwai annabin ƙarshen zamani. In ya zo ya riske ka, za ka tashi daga babban annabi jagora ka zama kai da al'umma duk za ku ba annabin nan. Da a ce Annabi sallama, Annabi Isa zai zo zamaninsa, Annabi Musa zai zo, Annabi Ibrahim, Annabi Dawud, Annabi Nuh, duka wannan inda za su zo cikin wannan al'ummar yanzu, to ba za su yi aiki da littafin da Allah ya ba su ba, sai dai su yi aiki da Ƙur'ani, su yi aiki da sunna da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Shi sa wani mawaƙi ce wai annabawa mursalai dukkan su fadawanka ne, duk duka su masu share hanyar zuwanka ne. Kowane annabi in ya zo zai ce ni fa ba faɗi ne, sarkinmu zai zo nan gaba. To shi sa Allah ya ce wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Bayan Allah ya yi alkawari da wannan annaba sun yadda sai a ba su annabta, cewa annabi ya zo za ku ajiye littafin ku, ku bi nasa, za ku tashi daga mabiya shugabanni ku bi shi. Isa mai 20 ya ce wa ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin, annabi ya zo da ayoyin da sun shafa kowace magana, wannan abin da ya zo da shi shine kawai gaskiya ne. To wannan shine annabin da aka ba, annabin da Allah ya tsarkake ganinsa, ma zagal basar wa ma taga. Annabin da Allah ya tsarkake zuciyarsa ya ce ma kadabal fu'adu ma ra'a. Annabin da Allah ya tsarkake ɗabi'unsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabin saboda kimarsa Allah madaukin sarki yake rantsuwa da rayuwarsa, la'amruka innahum fi sakratihim ya'mahun. Annabin da Allah in zai mai gyara sai ya gabatar mai da kalmar da ba sai ya damu ba, sai ya ce afallahu anka lima adinta lahu. To wannan annabin shine annabin da aka ba Alqur'ani. Darasin da za mu ɗauka a nan, in har duk annabin da ya zo zai ajiye littafin da Allah ya bashi, a Taura ce, Injila ce, Zabura ce, kuma wani littafi ne zaka ajiye, dole ka bi Alkur'ani. Dan Allah yanzu akwai wanda yake da yancin ya je ya rubuto wani abu ya ce addini ne kuma a bi shi, kuma wannan abin ya saba koyo Qur'ani, ya saba koyarwar sunna? Wannan ya dace? Shi sa daga Ahlus sunna za ga duk wani wanda bai da gaskiya yana faɗa da su. Me dalili? Sun ce a tsaya iya Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Allah ya saukar da Ƙur'ani, Allah ya saukar da sunna. To wannan Ƙur'anin da sunna wa manzan Allah sai salama ya koyar? Ku bani ansa. To da haka sahabbai sun fi kowa gane Ƙur'ani da sunna. Bayan sahabbai, sahabbai wa suka koyar? Tabi'ai. To bayan sahabbai, tabi'ai kuma sun fi kowa sanin Ƙur'ani da sunna, dan tsakaninsu da annabi mutumin ɗaya. Misali, tabi'i ya koya daga sahabi, sahabi ya koya daga annabi. To shi sa aka ce za ka bi Ƙur'ani ne da sunna akan fahimtar waɗannan sahabban da tabi'an da tabi'u tabi'ina.
Shi sa Allah maɗaukin sarki ya cika Qur'ani da cewa abu Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdaru. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله أليما. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Haka Allah ya ringa abu Allah, abu manzan Allah. Da haka in kana son ka shiga aljanna, ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk wani malami da kake riko da shi, duk abin da zai faɗa sai an auna shi da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya dace da shari'ar manzan Allah sai a bi wannan malamin, ko malamin da yan izala suke jinginuwa ne zuwa gare shi, ko wanda yan ɗariƙa suke jinginuwa ne zuwa gare shi, dole sai an auna shi da abin da shari'ar annabi ta zo da shi. A gurin yan Tijjaniya, Shehu Tijjani ne da kima, yana da daraja, wannan gaskiya ne. Amma in ya faɗi magana da sunan addini, to sai an auna da shari'ar annabi. In wannan abin ya yi daidai da shari'ar annabi sai a bi, in ya saba wa shari'ar annabi to ba za a ba. Haka Sheikh Abdulkadir Jilani, haka Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ma in yi magana ba duk maganarsa ba ce daidai, sai an duba maganar da Ibn Taymiyyah yayi ya dace da Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, to shikenan. Haka Ibn al-Qayyim, haka Imam Malik, haka Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal, duka wannan da duk wani malami da ka sani, ma'aunin auna shi shine mai shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, da ya zo kan ulul amri bai ce wa ati'u ulul amri ba, sai ya ce wa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku yi Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Kowa yana da da'a tasa a nan, amma sai aka ce da kuma ulul amri. Aka ce su waye ulul amri? Ulul amri su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. To da Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzala sallama da ulul amri daga cikin ku, amma sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi ja'in ja a wani abu, kuma da shi zuwa gaba, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzala sallama. Malamai suka ce zuwa ga Allah shine zuwa ga littafin Allah, zuwa ga manzala sallama shine zuwa ga sunnar manzala sallama. Ashe da zan ma tambaya cewa zaka yi jayayya da Allah? A'a, duk abin da Allah ya faɗa kawai yadda ake. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. In an kira in dai ga maganar Allah, ga maganar manzala sai salama, kawai ta za ka yi sami'na wa ata'na, ido rufe mun ji mun bi, kawai za mu bi. Amma Allah da manzala su kaɗai suke da wannan. Shi sa wajen ulul amri, malamai da shugabanni, sai aka ce in kun yi jayayya a cikin wani abu, malamai suka ce wa nakiratu fi siyaqi sharti ta ummu. Ko me kuka yi tsabani da malamai akai, wannan malaman sun fara tun daga kan sahabbai har zuwa yau, in an samu wani fahimta to farduhu ila Allah war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzala sallama, ma'ana kuma da shi zuwa ga Qur'ani, kuma da shi zuwa ga sunna. Yanda a ce tattaunawa ake yi ta ilimi, ba tattaunawa ta faɗa ba. Da tattauna za a yi ta ilimi, bari mana misali, sai a ce ga salatul Ibrahimiyya, ga salatul fatih, duka waɗannan salatai ne da ake yin su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan sai zai ce salatul fatih yafi, wannan ya ce salatul Ibrahimiyya yafi. Ai ba rigima, ba tashi hankali, ba jayayya ba ce. To farudduhu ila Allah war rasul, sai a mayar da tattaunawa zuwa ga Qur'ani, zuwa ga sunna. A cikin wannan salatan guda biyu, wanne Qur'ani da sunna suke goyon baya? Wanda Qur'ani da sunna suke goyon baya shine yafi.
Domin sahabbai lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ai sahabbai sun je sun samu Annabi sallama sun ce mun san yadda za mu yi ma sallama, amma mun san yadda za mu yi ma salati ba, koya mana. Wata riwaya ta Muslim, shi kansa manzo sallama sai da ya shiru aka mai wahayi. Sahabin ya ce sai da muka ji wadda ma mu tambaye shi ba. Sannan sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ya koyar da wannan da bakinsa mai tsarki. To akwai wanda zai koyar da wani salati da ya kai wannan? To amma wani in ya gabai da hujja sai ya zagi, wani ma sai ya faɗa abun, amma a fili yake. To wannan Qur'anin da sunna na ce sai ka fahimce shi yadda magabata suka fahimta. Dalili, Allah madauki sarki ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ke saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta zo masa, sannan wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba ita mu'mini suka ba. Mu'minan farko a cikin wannan su ne wa? Sahabbai. Ka ba hanyar da ba ita suka bi ba. Da wannan ayar malamai suke cewa baka da yancin ka fahimci Qur'ani da sunna kai da tunaninka, a sai ka fahimci yadda sahabbai suka fahimta da tabi'ai. In ka zo ka ce mana wannan ayar ma'anarta kaza, ba rigima, ga ya mana sahabin da ya fassara ta haka. A cikin tabi'ai ga ya mana wanda ya fassara ta haka. Ba za ka zo ka bata fassara kanka ba. Muna gane ha? Shi sa yanzu ake wata dambarwa, wani malami ya fito ya yi bayanin cewa in za a yi yaban manzala sallama a daina sa kiɗa, a daina sa kiɗa. To sai na ga wani irin masu yaban nan sun fito su kuma suna ƙalubalantar malamin, amma duk 'yan waje ɗaya ne, cewa ai su san annabi ne yasa shi sa suke wannan kiɗan kaza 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 kaza, yana bayanin hujjojinsa. To shin kiɗa halal ne a shari'a ko haramun ne? Sannan in ka ce za ka yi ba annabi da kiɗa, gaya mana daga cikin ko ba kiɗa a zamanin sahabbai? Akwai kiɗa. To gaya mana irin kiɗan da Hassan ibn Sabit ya yabi annabi da shi, ko Abdullahi ibn Rawaha, ko wani duk wanda ya manzon Allah waƙa, faɗin irin kiɗan da ya sa. Bai sa kiɗa ba, bai sa kiɗa ba. Amma kai kana ƙoƙarin cewa dole in za ka yi ba annabi sallama sai da kiɗa. Yanzu aka taɓa yaban annabi? Shi yasa wani hadisin yake faɗa, la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Za a samu a cikin al'ummata wasu mutane da za su ringa ƙoƙarin halatta zina da alhariri, sai ai wannan su ringa ƙoƙarin halattawa, sannan wal khamra wal ma'azif, kuma su ringa ƙoƙarin halatta giya da kuma kayan kare-kare. Ai ka zo ka yabi annabi da abin da yake haramun ne, reni ne ga annabi. Yanzu ka yi ɗauko ganga kana buga kana faɗar sunan mahaifinka, ko piano, ko wani abu da yake da sauti, za ka yi haka? Kuma wanda ya maganar fa shi malami ne, shi wanda ya maganar malami ne, shi kuma wanda yake wannan raddin ba malami ba ne, mawaƙi ne, mai yabo ne shi. Ya ce wai suna ƙaunar ma'aiki ne. Shi ne fa mutumin da wata rana yana magana akan maulidi ya ce ko annabi ya hana mu sai mun yi. To ina soyayya ta annabi a nan gurin? Shi yasa wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hada la'amri fil qiyasi shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba ma Allah kuma kana ce kana son sa. Yace wannan ai abu ne, wani abu ne ma da hankali ba zai yarda da shi ba. Law kana hubbuka sadiqan, da san da kake wa Allah gaskiya ne, la ata'tahu, da ka mai da'a. Saboda me? Ita ƙauna ga wanda ake ƙauna shine ai wanda ake ƙauna din da'a. To da haka wannan malamin da ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma wannan abin da ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne yaban Annabi sallallahu alaihi da kiɗa, wannan kuskure ne.
Da haka da abin da zaka yi sai magabata sun shigo ciki. Muna gane ha? To da haka bayan sun ce sun ji wannan alqur'ani, sai suka ce yahdi ila rushdi fa amanna bi, yana shiryawa zuwa ga imani ko mun yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, da ɗaya ba za mu yi shirka ba, za mu sanyawa ba za mu sa wani a matsayin abokin tarayya ga Allah ba. Saboda su ma yanzu sun fahimci cewa shirka tana da haɗari. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, wuta zai shiga. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya raba mu da shirka. Sai Allah ta'ala ce:
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa annahu, lallai yadda al'amarin yake, ta'ala jaddu rabbina, ta'ala jaddu rabbina. Malamai sun fassara kalmar jaddu rabbina da maganganu da yawa. Na farko suka ce abin da ake nufi shine fi'lu rabbina, ma'ana aikin Ubangijinmu ya ɗaukaka, don ba mu irin aiki irin aikin Allah. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi amru rabbina, wato al'amarin Ubangijinmu ya ɗaukaka. Wasu kuma suka fassara shi da ƙudratu, cewa ƙudurar Ubangijinmu ta ɗaukaka. Ma'ana dai wannan ana nuna ɗaukaka ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine wa annahu ta'ala jaddu rabbina, lalle al'amarin, wato lalle da lamarin yake, ta'ala jaddu rabbina, girman Ubangijinmu ya ɗaukaka, al'amarin Ubangijinmu ya ɗaukaka. Mattakaza sahibatan, da ɗai Allah maɗaukin sarki bai riƙi mata ba, Allah bai da mata. Wanda suke cewa Maryam matar Allah ce, wannan ba gaskiya ba ne. Wala walada, sannan Allah bai riƙi ɗa ba, Allah bai da ɗa. Mattakaza Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riƙi ɗa ba, ko ba wani abun bauta tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato suna cewa iya daga cikin abin da zai duba, Allah ya ambaci sunan Maryam a cikin Alƙur'ani ya kai so 30 da wani abu. Allah ya ambaci sunan Maryam. Dalili, Ƙur'ani ya sauka ne da mai da Larabci, kuma yana daga cikin ɗabi'ar Larabawa, su suna ganin kawai ambatar sunan mata kama a cikin jama'a to kamar al'aura ne. Shi sa Balarabe bai kiran matarsa da sunanta, saboda ba zai iya cewa cikin mutane ya ta faɗa sunan matarsa ba. To saboda Ƙur'ani ya fito ne, ya sauka ne da Larabci, kuma yana kula ga al'adun Larabawa. To wannan sai sa Allah ya dinga ambatan Maryam, Maryam a cikin Alƙur'ani, domin a fahimci cewa ba matarsa ba ce, da matarsa ce da ba zai ambaci sunanta ba. Muna ganewa? Shi sa nan ya ce mattakaza sahibatan, Allah bai riƙi mata ba, bai da mata. Wala walada, sannan Allah bai riƙi ɗa ba, Allah bai da ɗa, bai da ɗa. To amma sai a ringa ƙoƙarin danganta Maryam. Shi Allah yana da iko da zai yi akan komai. In ka kalli halitta, farko Allah ya fara halitta Annabi Adam, dan Allah ya nuna ma cewa zai iya halittar ɗan Adam ba tare da ta hanyar uwa ko ta hanyar uba ba. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam. Yasa ya ce hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya halicci ɗan Adam daga ƙasa. Bayan nan kuma sai Allah ya zo don ya nuna ma ikonsa, sai ya halicci wata halittar tana da uba amma ba ta da uwa, ita ce Hawa'u. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Muna gane ha? To bayan nan kuma sai Allah ya zo ya halicci Annabi Isa, shi kuma yana da uwa amma me bai da uba. In ka ce Annabi Isa saboda an halicce shi bai da uba, to kana so ka ce Allah ne uba gare shi kuma shi ne miji ga Maryam. To ka nemo kuma wane ne uba ga Annabi Adam, wace ce uwa ga Annabi Adam? Kuma wanne ne ya fi abin mamaki? Wannan an halicce shi ba uwa, amma wannan an halicce shi ba uwa ba uba. Sannan wanne fi mamaki tsakanin ga wata an halicce ta da uba ba uwa da kuma wanda aka halitta ba uba sai uwa? Kaga waɗancan guda biyu duk sun ba abin mamaki, duk sun ba abin mamaki. Shi yasa take ta ce Allah ya za a ce ina da ɗa alhali ɗan adam mutum bai taɓa taɓa ni ba. Muna gane ha? To shi sa Allah maɗaukin sarki, shi duk mutumin da kaga yana da mace yana da buƙatuwa ne zuwa ga mace, kuma wannan matar sai ta yi tasiri a kansa. Kowaye idan ga mutum yana da mata, to yana da buƙata zuwa ga matar. Bayan yana da buƙatar zuwa ga matar, ko matar sai ta yi tasiri a kansa. Wannan shine ka'ida. Amma Allah bai da buƙata zuwa ga mace, kuma shi Allah ba wanda yake tasiri a kansa. Shi fa'alun ne lima yurid, shi yaf'alu ma yurid, yaf'alu ma yasha. Allah abin da ya ga dama yake yi. Amma yanzu za ka iya samun mutum nagartacce mai kamala mai mutunci, amma kuma sai ga matarsa tana control a kansa. Imam Zahabi ba ya kawo kisar wani malami ba, malamin ɗalibansa suka ɓata mai ya daina karatu. Aka ji ana talallamin sai ya dawo karatu. Malami ya ƙi dawowa karatu. Abu wannan malami bai dawo ba, duk wata hanya da za a bi don malam ya dawo karatu, malam ya ƙi ya dawo karatu. Sai wasu suka ce a je a samu matarsa. Ana zuwa aka samu matarsa, ya ce ba komai, zai dawo. Malam kawai sai ga malam washe gari ya dawo. Sai mutane suka fara surutu, ya an yi an yi ya dawo ya ƙi ko duk wanda ya kamata ya mai magana ya mai magana, ya masa magana bai dawo ba, amma yanzu matarsa na mai magana, malam ya dawo karatu. To da haka sai dan ba su wani baiti ƙwaya ɗaya, ya ce laisa shafi'u alladhi ya'tika mu'taziran mithla shafi'i alladhi ya'tika uryana. Yace mai neman ceton da zai zo da riga da wando, ai ka san kimarsa da darajarsa bai kai mai neman ceton da zai zo a tsirara ba. Muna gane shi isa mutum idan ba yadda ce tsakanin kai da shi ba, ba ka yadda ka shiga tsakaninsa da iyalinsa, sai daina kula ka, zai daina gaya ma magana iyalinka. Ko da an cutar da shi, sai ka tsaya ka karanta. In ka ba shi shawara zai yadda, in ba zai dafa ƙyale shi ka ce mai aishi aure haƙuri ake yi a zauna lafiya. Ka san fa abin matsala ne, amma saboda in ka gaya mai ga yadda za a yi ko ya rabu da ita, to akwai matsala a ciki, domin bai shirya ba. Saboda feelings da yake da shi na soyayya, kai baka da shi. Wannan shine matsalar third party. Ila lokacin da kake gaya masa matsalarka da matarka, a tare da kana faɗar matsalar ne don tana damunka, amma kana bala'in santa. Kila lokacin da mace take gaya ma matsalar mijinta, a lokacin tana faɗar matsalar ne amma tana bala'in sansa. Na taɓa jin Malam Amin Daura ya faɗi wata magana cewa wata mata ta zo ta faɗi mijinta ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, har aka ji haushi. Malamin Daura ya ji haushi, aka ɗan tsare mutumin, ita kuma aka sallame ta tafi gida. Wallahi rana ta yi daga lokacin abinci ya yi ba, duk da ta kawo ƙarar ta je ta tome da abinci ta kawo masa. Ta ce akar maka ba za a bar shi da yunwa ba. Tana son kayanta. To Allah bai da wannan buƙatar, shi sa mattakaza sahibatan wala walada. Sannan duk wanda kaga yana da bukatuwa zuwa ga ɗa, na farko so yake ga ɗan ya ji daɗi, so yake ɗan ya zama wani don ya ringa alfahari da ɗansa, so yake daga ƙarshe in ya ci kwarkwashe ɗan nasa ya taimake shi. To shi Allah bai da wannan buƙatar. In ka ga dama kai nagarta, in ka ga dama kar ka yi. In ka yi nagarta, dama can akwai bayan da suka yi nagarta suka bi Allah. In ka zama fajiri, dama can akwai bayan da suka zama fajirai. Kuma.
Kuma duk da'arka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi ba, to Allah yana da shi. Da haka ba wata da'a da zaka yi wai ka burge shi. In kana nufin kai fajiri ne, duk fajircinka baka kai shaidan ba, to Allah ya san yadda ya da shi. To Allah, sannan Allah ba ran da zaka zo ka ce Allah yana da buƙata. Allah bai da buƙata. Da haka bai da buƙatar mataimaki. Shi Allah komai nasa in yana so ma komai Allah yake so yayi, to kun fa kunni. Dan ya ce innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Haka Allah ya ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wama amruna illa wahidatin kalamhin bil basar. Allah nan take kun fayakunu ce. To kaga Allah bai da bukatuwa zuwa nan, shi yasa mattakaza sahibatan wala walada. Allah ya tsarkaka waɗanda suke danganta Allah da mata ko da ɗa. Idan aka ce Allah fa, in wani zai ce Allah yana da ɗa, ko yanzu in ka faɗa, to sama so take ta kekkece ta ƙasa so take ta ragargaje kawai a tashi alkiyama, saboda an ce Allah yana da ɗa. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Duk wanda ya zo gurin Allah shi kadai zai je. To shine mattakaza sahibatan wala walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna, lalle yadda al'amarin yake, ya wato ya kasance wani wawa daga cikin mu, wato yana faɗin ƙarya mai muni game da Allah. Shine duk wanda waɗansu suka ce a wanda ake nufi shine Iblis. Shaidan yana faɗar magana mara kyau game da Allah. Wasu malamai suka ce a'a, duk wanda yake da aƙidar dangantawa Allah mata da ɗa, ko dangantawa Allah ɗaya daga cikin su mata ko ɗa, to wannan shine safihura, shine wawan cikin mu da yake danganta ƙarya mai muni ga Allah. Muna gane ha? Sai ce wa anna zananna, kuma lalle mu mun yi zaton, wato lalle mu mun yi zaton cewa a wa anna zananna an lan taqula al-insu wal jinnu, mu mun yi zaton cewa ba za a samu a cikin mutane da aljanu waɗanda suke faɗi alallahi, suke faɗi game da Allah kadiban wata ƙarya ba. Ba mu ɗauka cewa a cikin mutane, wa anna zananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala allahi kadiba, ba mu ɗauka cewa a cikin mu mun yi tsammanin, a cikin mun yi tsammanin, an gane cewa ba wanda a cikin mutane da aljanu zai faɗi ƙarya game da Allah. Wannan shine zaton mu. Ba mu zaton cewa a cikin mutane akwai wanda zai zo ya ƙirƙiri ƙarya kawai ya danganta wannan ƙaryar zuwa ga Allah ba. Ai ma hasibna anna al-insa wal jinna yatamala'una 'ala al-kadhibi 'ala Allah. Mu ɗauka cewa mutane da aljanu za su haɗa kan yi wa Allah ƙarya ba. Fi nisbati sahibati wal walad ilai, ta hanyar su dinga dangantawa Allah mata da ɗa. Amma falamma sami'na hadha alqur'ana wa amanna bi, yayin da muka ji wannan alqur'ani muka yi imani da shi, alimna, sai muka gano cewa annahum kanu yakdhibuna ala Allah fi dalika, cewa a cikin mutane akwai wanda suke wa Allah wannan ƙaryar, sai Allah yana da mata ko Allah yana da ɗa. Kuma Allah bai da mata, Allah bai da ɗa. Da Allah bai yana da mata ko ɗa, ai da adalcin sama ba zai cika ba. Ai cikar adalcin Ubangiji ne kasancewarsa bai da mata bai da ɗa. Yanzu duk wani mutum da kaga ya kauce hanya akan kuɗi, malami ne, police ne, DSS ne, soja ne, shugaban ƙasa ne, governor ne, chairman ne, commissioner ne, rep ne ko senate ko ma waye, ɗan kasuwa ne, almajiri ne, duk wanda kaga ya kauce wa gaskiya ya bi ƙarya akan kuɗi, to a ciki akwai matsalar mata, akwai matsalar 'ya'ya. Saboda bai san ya kasa yi wa matarsa hidima, bai san 'ya'yansa su tozarta, da haka zai iya samun kuɗi ko ta yaki halal ko ta yaki haram. Hatta Najeriya nan da kake gani, wannan shine abin da ya jefa mu a ciki. Tun suna yi, shugabannin suna yin laifi kaɗan kaɗan kaɗan, har abin ya zo ya zama hauka. Banda Najeriya Allah ya mata arziki, da yanzu tsiyar da take bin mu ba karama ba ce.
Tun kafin zuwan siyasar 1999, shugabanni wasu daga cikin suke sace kuɗin Najeriya. Kuma rashin hankalin shine sai mutum ya saci kuɗin da za a mai hisabi a ranar alkiyama, kuma ba zai iya kashe su ba har ya mutu. Ba zai iya ba. Kuma wannan sata ta Najeriya an fara ta tun daga wani ya saci 100,000 kaza, wani ya samu ya saci miliyan 100 kaza, aka dawo wannan ya saci biliyan kaza, har aka zo yanzu a Najeriya ana sata da tiriliyan. Wannan ya sa ƙasar ta tsiyace, aka koma waɗannan kama-kaman. Kuma abin da zai baka mamaki shine ana cewa ƙasa ba kuɗi, dole a ɗauki wannan matakin. Dan Allah, daga ka kalli duk wani shugaba, shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko reps ko senate ko ministers, ka dawo state ka samu gwamna da mataimakin gwamna da commissioners ɗinsu, ka zo local government ka samu chairman, wane ne ya daina kashe-kashensa? Ba su daina gina gida mai tsada ba, ba su daina siyan mota mai tsada ba, ba su daina yin rayuwa mai tsada ba. Kuma mutum mafi yawansu ba suna yi ba ne da ainihin kuɗinsu, ba suna yi ba ne da ainihin kuɗinsu, da alherin ofis ko sharrin ofis da shi suke yi. Mutum ya dabaru ya samu kuɗi kawai ya gina wannan rayuwar. To matsalar shi ne, wallahi malam, ba wani talaka da zai mutu sai wanda kwanansa ya ƙare, babu. Amma dai dole shugabanni mu tuna musu hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mai kiwo da Allah zai bashi kiwo, ba wani shugaba da Allah da zai bashi jagorancin mutane, ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar wannan al'umma da Allah ya dora a ƙarƙashin sa, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Na haka duk wanda kuɗinsa da ha'inci yake samu, to ga wannan hadisi. Hadisi na biyu, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin ma yana cikin Bukhari, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira da manzo Allah yake bayanin za a yi taflisi a ranar alkiyama. Wani ya za a yi wannan taflisin? Shine bawa zai zo ranar alkiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka, yana da komai, komai yana da shi, sai dai ya zalunci wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya saci dukiyar wannan. To wannan ladan da ya tara sai a ringa ɗauka ana biyan wannan mutanen, in ji Annabi sallallahu. To za a zo ba a gama biyan su ba, kuma ladansa ya ƙare. Manzo Allah sallallahu ce hanyar da za a bi shine sauran da ba biya ba sai a ɗauko zunubansu sai a ɗora masa, sai a ɗauko zunubansu sai a ɗora masa, sai wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. Kuma kallo na abu, wannan tax reform bill ɗin, masana sun fito sun ce akwai matsala. An bi duk hanyar da za a bi don a tabbatar da shi. Na sha ina magana mutane ba sa gane, in ce muku mafi yawa daga cikin gwamnoni ba wai suna ba sa kare muradin, ba ruwansu da muradin wato talakawansu. In kuda suna da wannan muradan, duk lokacin da wata buƙata ta zo wata za ta cutar da talakawa, kamata su ce ba su yadda ba. Misali subsidy, daga cikin shugabannin yanzu akwai wanda suka faɗi cewa kar a cire subsidy, akwai matsala. Da aka zo za a cire subsidy, wani gwamna ne ya fito ya ce bai yadda a cire ba saboda al'ummarsa? Akwai shi? Saboda su kuɗinsu zai ƙaru. Ba wanda ya fito ya faɗa. To haka waɗansu abubuwa da yawa da tax reform bill ya fito, sai gano cewa kaso kaza zai yi Lagos, kaso kaza zai yi Rivers, kaso kaza ne zai Kano, sauran kuma kila sai iya abin da suka gani. Kaga sun fito sun ce ba su yadda ba, sun fito sun ce ba su yadda ba. Kuma lokacin da suke cewa ba su yadda ba, suna faɗar hujjojin da ya sa ba su yadda ba. Me yasa yanzu ba su bana bayanin hujjojin da ya sa suka yadda ba, tunda BBC ta buga? Ko BBC ƙarya take yi? Sai ku gaya mana dalilin da ya sa kuka yadda. Amma ga ba za su faɗa ba.
Saboda wannan duniyar ni na rasa wani irin muhimmanci take da shi da za ka yadda a dilmiye miliyoyin mutane a bala'i don kai ka ji daɗi. Da ƙarshe fa in ka gama jin daɗin a duniya, kabari za ka shiga. Kuma kabarin nan ba abin da ke tseratar da ɗan adam sai imani da aiki na gari. Kai kuma ga irin aikinka. Daga kabari ba inda za ka tsinci kanka sai farfajiyar alkiyama. Za a yi hisabi a nan, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu ƴan wuta, wasu ƴan aljanna. Allah wanda zai sa a aljanna su ne mutanen kirki, wanda ya sa a wuta su ne mutanen banza. Kai kuma ga irin aikin da kake yi. Ka aminta da ka je gurin Allah da zunubanka, in yi so Allah ya ma duk abin da zai ma? To amma wannan talakawan kullum ba abin da ake musu sai dai a sa su a cikin kangi na bala'i, kangi na musiba. Kullum sai an sa talakawan nan a bala'i da musiba. Talakan Najeriya bai taɓa ganin wani bala'i ba irin daga 2015 zuwa yanzu. Bai taɓa gani ba. Daga 2015 zuwa yanzu kowa ya je mai yanzu cikin mutane zai wahala ga mai tumbi. Kowa an sa shi a cikin musiba. To da haka su ji tsoron Allah, waɗannan hadisan guda biyu suna kansu. Kuma dan ka zalunci mutum, kar ka ɗauka iya ƙarshen ta kenan. Kai a duniya ne ka zalunce shi, shi kuma a lahira za a ba shi sakamakonsa. Kuma talakawa ba su da wani wanda zai shige musu gaba daga malamansu sai su kansu. Da haka in zaɓe ya zo, wallahi kowa ya shiga hankalinsa ya zaɓi mutumin da ya dace. In an baka kuɗi, ka karɓa. Duk abin da aka baka ka karɓa, amma ka zaɓi wanda ka san shi ne zai tausaya ma. Dama kuɗin da suka baka ai naka ne. Da yawansu, ban ce dukansu ba, da yawansu sata suka yi. Ranar zaɓe shine ranar fito da kuɗin da suka sata. Kuma dama kana da haƙƙi a ciki, sai ka karɓa. Me laifi a ciki? In ka je lahira sai ka nemi ciko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.